Rabanka ne zaka samu, in kuma ba rabanka ba ne ba za ka samu ba. Ba kai ba faɗa da husuma da wani, domin in rabanka ne ka san rabanka ne zaka samu, in ka ga baka samu ba to daman ba rabanka ba ne ba. Sheikh Fauzan ya ce hadha ma'anar imani bil qada'i wal qadar, wannan yana daga cikin ma'anar imani da kaddara da kuma abin da Allah ya hukunta ya zartar. An ta'alama annahu lan yusibaka illa ma katabahu Allahu alayka, shine ka sani cewa babu abin da zai same ka sai abin da Allah ya rubuta maka. Wama asabaka, kuma duk abin da ya same ka, lam yakul li yukhti'ak, daman ba zai kuskure maka ba. Wama akhta'aka, wanda kuma ya kuskure maka, lam yakul li yusibaka, daman ba mai samun ka ba ne. Daidai da faɗin Allah, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, kamar yadda za ta zo a nan gaba. Yace fa inna ma asabatka musiba, fa idza asabatka musiba, idan wata musiba ta same ka, mimma takrahu, na daga abin da baka so, fa innaka ta'lamu anna hadha maktubun fil lawhil mahfuz, to ka sani wannan abin rubutacce ne tun a lauhil mahfuz cewa daman zai same ka. Wala budda an yaqa'a, kuma ba makawa sai ya auku. Fatatasalla bidhalika anil jaza'i, sai ka rarrashi zuciyarka da wannan gaburan yin raki, wasukhti, da kuma fushi, wa tu'mina billahi, ka ƙara gasgata Allah. Akwai mutumin da idan wani abu ya same shi to ya rinka raki, musamman in abin ba mai daɗi ba ne. Idan kuma ya nemi wani abu ya rasa to ya rinka jin haushi. To duk in ka yi imani da Allah, kana da cikakken imani da ƙaddara, to duk wannan abubuwan babu kai babu su. Babu ruwanka da fushi dan wani abu bai dan baka samu wani abu ba, babu ruwanka da raki dan wani abu ya same ka, domin rakin ba zai hana abin faruwa ba, fushin kuma ba zai sa ka samu ba. Wama akhta'aka lam yakul liyusibaka law harasta ala talabi shay, haka duk abin da ya kuskure maka daman ba rabanka ba ne. Da a ce za ka yi kwaɗayin neman wani abu, wa bazalta kulla wus'ika, kai iya ƙoƙarinka, wa juhudika, kai iyayenka, falan tahsal alaihi, baka iya kai gare shi ba, to ka sani wannan abin daman ba kaddararka ba ne. Fa idza fa'alta sababa, da ka kai dai idan kayi riko da sababi, wa bazalta kulla shay'in, kai duk iyayenka da iya ƙoƙarinka, walam tahsul alaihi, kuma baka kai ga abin da kake neman ba, fa innaka taslam, to a nan sai ka sallama, kai saranda, wa tu'mina bil qada'i wal qadari, ka miƙa wuya ga ƙaddara, ka miƙa wuya ga hukuncin Allah, kai imani. Wala tatazaza wala tanza'ij, kada ka yi raki, wa yakunu indaka hawajisun wa humumun, kuma kar ka zama ka samu damuwa da rikicewa. Fannabiyyu sallallahu alaihi wasallama yaqul, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ihris ala ma yanfa'uka, kai iya ƙoƙarinka wajen kaga ka nemi abin da ka san zai amfane ka, kai kuma riko da sababi, ka bi hanyar da ake bi wajen nema kamar yadda kowa yake bi. An gane ko? Wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah. Wala ta'jazan, kar kai raki, kar kai gajiya. Fa in asabaka shay, idan wani abu ya same ka bayan kayi iyayenka sai ya zama baka kai ga biyan buƙata ba, to fala taqul, kar ka ce law anni fa'altu kaza wa kaza lakana kaza wa kaza, da na yi kaza da kaza ai da kaza da kaza ya faru. Karka faɗa haka, domin wannan rashin sallama wa kaddara ne. Ma'ana har yanzu ɗan adam yana jin iyawarsa da dabararsa tana iya bashi ko za ta iya yin aiki, alhalin kuma duk ba za ta iya ba. To shine manzo Allah ya ce in kai iyayenka abin da kake neman baka samu ba, to kar ka ce da na yi kaza da kaza da kaza da kaza ne zai faru. A'a, walakin sai dai kul, ka ce qadarullahi wa ma sha'a fa'ala, wannan kaddara Allah kenan, kuma abin da Allah ya so yake aikatawa. Fa inna law, domin wannan law din wacce aka hana ka faɗa a farko, da na yi kaza da kaza ya faru, Taftahu amala shaytan, ita ce mabudin aikin shaydan na sanya maka shakka a zuciyarka. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi. Da haka Sheikh Fauzan ya ce idza alimta hadha, in ka san wannan, hana alayka al'amru, to al'amari zai zo maka cikin sauƙi. Wala yahsul minka jaz'un, kuma raki ba zai auku daga gare ka ba. Wala tahassurun, haka nan cizon dan yatsa ba zai faru gare ka ba. Fal umuru, domin dukkan lamurra, biyadihi subhanahu, suna hannunsa mai girma da buwaya. Na'am, anta taf'alul asbab, tabbas kai zaka yi riko da sabubba, zaka yi duk abin da ya kamata a ce kayi. Wa tahrisu ala ma yanfa'uka, kuma zaka yi kwadayi ƙwarai na kaga ka cimma abin da zai amfane ka. Walakin nan nata'ija min ladullahi, sai dai ka sani fa sakamako daga Allah ne. Kai naka aiki ne, amma tabbatar da abin ko riko da sababi ne, amma yiwuwar abin to sai kuma Allah ya so. Wa ma tadri mal khaira, kuma kai baka san menene tsagwaran alheri ba. Fala yu'tika Allahu zalika shay'a, da ka tayu Allah madaukakin sarki ya hana ka wannan abin ne, li'annaka law hasalta alaihi, domin da zaka samu abin, yakunu alayka minhu darar, zai iya cutar da kai, ba za ka amfana da shi ba. Shine abin da Bahaushe yake cewa wani hanin ga Allah baiwa ne. Sau da dama Allah yakan hana ka wani abu, kai sai ka ga baka ji daɗi ba, amma kuma rashin samun yafi maka alkhairi. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Fallahu ya'lamu wa anta la ta'lamu. Allah shine masani, kai baka da sani na hakika. Alayka an tarda bi qada'illahi wa qadarihi, dan haka wajibi ne akan ka ka yadda da hukuncin Allah da zartawarsa. Wa fil qur'anil karimi yaqulu Allahu li nabiyhi, a cikin alqur'ani mai girma Allah madaukakin sarki yana gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallam, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Qul, kace da su, lan yusibana, ba abin da zai same mu, illa ma kataba Allahu lana, sai abin da Allah ya rubuta mana zai same mu din na alkhairi ko kishiyarsa. Huwa maulana, shi Allah shine majibincin lamarinmu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ne kadai mu'minan ƙwarai ya wajaba su dogara. Suratul Tauba aya ta 51. Wa yaqulu raddan ala al-kuffari, Ubangiji ya faɗa yana mai mai da martani ga kafirai, lamma qalu fi sha'anil ladhina qutilu fi yawmi Uhud, yayin da suka yi ta cece kuce game da waɗanda aka kashe a yaƙin Uhud, da suka ce law kanu indana ma matu wa ma qutilu, da sun kasance tare da mu ba su bi Muhammad wajen yaki ba da muka ce kar su bi shi, ai da ba a kashe su ba, ai da ba su mutu ba. Sai Allah ya ba da amsa. Qala azza wa jalla, sai Allah ya ce qul law kuntum fi buyutikum, kace da su koda kun kasance a gidaddajinku, labarazal ladhina kutiba alaihimul qatlu, lalle waɗanda muka kaddara musu za su mutu a wajen yaƙi sai sun fito, ila madaji'ihim, izuwa ga makwancinsu ko makwantansu. Mana idan Allah ya kaddara maka zaka mutu a waje, sai ka kai kanka da kafarka, ba wata shawara da ta isa ta hana ka zuwa wajen. Kai ko daure ka za a yi sai ka fincike ka tafi. Mutum nawa ne aka hana shi zuwa waje ko aka kulle shi ma, amma da ajalinsa ya kira sai da ya tsallaka katanga ya kwance sarkar ya tafi ya je ya mutu. Saboda Allah maɗaukin sarki in ya rubuta kaddara ba a saba mata, ba a canja ta, ba a tada ita. To haka idan Allah ya kaddara maka wani abu ya same ka, ka sallama ta farar ɗaya shine zaman lafiyarka, sai ka samu ladan imani da kaddara. Amma ka tsaya kana cewa da kaza akai, ai da kaza bai faru ba, to ɓata wa kanka lokaci kake. Wannan daɗin ba zai amfana maka komai ba, face ya haifan maka da raunin imani da kaddara, kuma baka isa ka canja abin da Allah ya rubuta zai faru ba. Ina fata an gane. Wannan aya tana cikin suratul Ali Imran aya ta 154.
Da aka ya ce fa ma kutiba alal insani la budda min nafadhihi fihi, duk abin da aka rubuta wa mutum zai same shi, dole sai ya same shi. Walau taharraza, koda yayi iyayensa wajen ya tsare kansa, wa tahassana, yayi kandagarki, wa amila min al ihtiyatat, yayi duk abin da zai ne kaucewa abin, ma amila, gwargwadon abin da zai iya yi, lam yamna'ahu zalika min qada'illahi wa qadarihi, wannan kauce kaucen ba zai hana masa kaddara Allah ta cin masa ba. Qala ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk fa inda kuke sai kaddaran mu ta mutuwa ta cin muku, ko kuna cikin gini mahadika ture, ko kuna cikin gidan shugaban ƙasa, gida mai tsaro kan tsaro, tsaro bayan tsaro. Domin shugaban ƙasa nawa mutuwa ta shiga har gidan ta ɗauko. Inda gidan yana tsare kaddara, ai da mutuwa bata zo ta cimma mai gidan ta ɗauke shi ba. An gane ko? Yasa mai infiraji ya ce ta cira sama ta baɗaɗo, ta bugo shaho ta ya faɗo, a ruwa ta farma kwaɗo, ƙarƙashin ƙasa in ta kurɗo bata ƙyala sari da kurkudu ba. An gane ko? Ta taho ta ɗauki sarki mai hawa da dubun dawaki, ga dubun matsara a ɗaki, inda ma ta fi ƙara auki bata bar fanko mara kwabo ba. Yace domin Fir'auna wai shi mai ɗagawa ba kamar shi, har cikin ruwa ma ta bi shi, bai haye ba, ta makare shi, bai kai ga abin da ya nufi ba. Da haka ita mutuwa ba inda ake guje mata. To yadda kaga mutuwa haka dukkan sauran kaddara suke, domin yadda mutuwa take kaddara haka komai ma da ka sani kaddara ne. Wa ma kana nafsin an tamuta illa bi iznillah kitaban muajjala. To haka nan wa kullu shay'in, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wa kullu shay'in indahu bimiqdar. Komai ma kaddara ce. Da haka yadda mutuwarka za ta zo ta same ka duk inda kake, to haka koma me da ka sani da aka kaddara maka sai ya zo ya same ka duk inda kake. Cewa zai zo ya same ka duk inda kake ba a nufin kar ka tashi kai aiki. An gane ko? Sannan na biyu, abin da ake nuna maka fa, ko kayi aikin, in kaddarar ba taka bace ba za ka samu ba. Kuma duk aikin da za ka yi, in kaddarar taka ce sai ta same ka. Duk yadda za ka yi kauce-kauce, inda rabon kaddarar ta cimma sai ta cimma. To duk wanda ya imani da wannan zai samu rest of mind, kamar yadda Bature yake cewa, zai samu rahatun nafs, kwanciyar hankali. Ba wani abu da zai same ka ya gigita ka, ba wani abu da zai same ka a ce ka yanke jiki ka faɗi. Duk mutumin da kaga musiba ta same shi ya yanke jiki ya faɗi, raunin ɗaukar kaddara ne da shi, imanin kaddara ne bai riga ya kama zuciyarsa ba. An gane ko? Amma idan imani da kaddara ya kama zuciyarka, to kowace kaddara in ta zo zaka iya ɗaukar ta ba tare da ka wani yanke jiki ka faɗi ba, ko ka suma, ko jikinka ɓangare ya shanye, ko wani abu makamancin haka ba. Ubangiji ya ce ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allahi yasir likai la ta'sau ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Ma asaba min musibatin, ba wata musiba da za ta faru. Idan aka ce musiba, duk wani abu mai aukuwa, ko mai kyau ko mara kyau, fil ardi, a duniya, wala fi anfusikum, ko a jikinku. Ma'ana ko dai kaddara ta samu gidanka, ko ta samu motarka, ko ta samu gonarka, ko ta samu rumfarka ta kasuwa, wannan fil ardi kenan. Wala fi anfusikum, ko a jikinka, ya zama ta taɓa lafiyar jikinka. Allah ya ce illa fi kitabin, face mun rubuta abin a rubuce a littafinmu, min qabli an nabra'aha, tun ba mu halicci duniya ba. Inna zalika ala Allah yasir. Kuma yin hakan a wajen Allah abu ne mai sauƙi, ya tsara abu tun bai halicci duniya ba kuma abin ya zo ya faru yadda ya tsara shi. Allah ne kaɗai mai iya wannan. Sai ya yi tsari na biliyoyin shekaru kuma ba abin da zai kuskure. Amma kai yanzu in ka tsara gobe ma me za ka yi, cikin 10 da wuya ka iya biyar. Amma shi Allah duk abin da ya tsara kan ya halicci duniya ba abin da ya kuskure, har duniyar ta tashi kuma ba zai kuskure ba. Sai ya ce inna zalika ala Allah yasir, abu ne mai sauƙi a wajen Allah yin haka. Ashe ga wani Allah fa asir, abu ne mai wuya.
Sai Allah ya ce likai la ta'sau ala ma fatakum. Abin da yasa muke gaya muku wannan sirrin, dan kar ku yi bakin ciki in wani abu ya kubuce muku. Ka ɗauka cewa sakacinka ne, zai iya yiwa da sakacin, amma ga kafin sakacin kaddara ce ta riga fata. Da yake ba rabanka ba ne, shi yasa ma ba za ka iya yin yadda za ka yi ricin ba, ba za ka iya kacin ba. In rabanka ne, to in ka kai kamun sai ka samu. Amma in ba rabanka ba ne, duk yadda za ka kai kamun sai ya kubuce ma, ba za ka samu ba. Daman ba rabanka ba ne, ba gajiyawarka bace, ba kasawarka bace, ba rashin iyawarka bace, kaddara ce tafi ƙarfinka. To sai kai saranda, kar ka tashi hankalinka, kar ka zo kai ta kuka, kar ka zo kai ta nadamar da za ta cutar da lafiyarka, kar ka tafi neman sa'a a wajen bokaye, ƙarya suke, ba za su iya ba, su ma ba su ba kansu ba bare su baka. Nawa bokaye ne ma ya rasa? Kai ka fi shi ma kyan gani, kai kana da kuɗin da zaka bayar ai maka bokancin, shi ba kuɗin ba bokancin, bokancin ƙarya ne da ba. Amma kai Allah ya rufa ma asiri, kana da rumfarka a kasuwa, wai kuma ka tafi wajen boka kuma ya baka sa'a, shi ba yi da farin fa a kasuwar, shi ya fi ka rashin sa'a. Kai kila ciniki ne babu, amma shi kayan siyarwar ma fa babu, ba ma cinikin ba. Kai kwa tunda kana da kayan siyarwa, kai haƙuri, in yau ba a siyar ba, gobe sai a yi me? Sai a siyar. Amma shi kwata-kwata ma bai kama hanyar sa'a ba, dan shi bai da kayan siyarwar, baya zuwa kasuwar, zaune gari banza ne, ci ma zaune ne. Amma kai saboda tsabar bacewa basira, wai ka taho ya baka sa'a. Wala tafrahu bima atakum, kuma duk abin da ya same ku kar ku yi takama, ku ɗauka isar ku ce, iyawar ku ce. Ba isar ka bace, ba iyawar ka bace, tun ba a halice ka ba Allah ya zaka samu. Haka kar ka ɗauka cewa wai mu na wasa ne, gwariya ba da magani an sha an mutu, ya ce mu na wasa ne. A'a, ba wani cika baki, kaddara Allah ce. Ina fata an gane. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya gama kaddara komai, duk abin da kaga ya faru ga bawa muƙaddari ne daga Allah subhanahu wataala. Yaso da dama wani abin zai faru gare ka, kai ma ba so kake ba, kuma baka isa ka hana shi faruwa ba, saboda kaddarar ka ne, baka isa ka canja shi ba. Sai ka zo kana zargin kanka, wai me yasa ma na yi kaza ne? Baka da yadda ka iya, haka aka kaddara maka. Shi yasa da Annabi Adam, Musa ya ce da Annabi Adamu, kai ne babanmu, ka wulaƙanta mu, ka sa mu a wahala, ka fito da mu daga aljanna, da baka ci bishiyan nan ba da yanzu muna nan a gidan aljanna. Sai Adamu yayi dariya ya ce, kai Musa, yanzu kake zargi na akan abin da aka kaddara min shi tun ba a haife ni ba da shekara dubu kaza? Mana daman tun Allah bai halicci Adamu ba ya kaddara masa zai zauna aljanna ne temporarily, ba permanently ba, zaman na wucin gadi ne. To kuma dalilin shine zai ci bishiya sai a fitar da shi. Ba yadda Adamu ya iya bai ci bishiyar nan ba, sai ya ci ta, ko yana so ko baya so, saboda Allah ya riga ya yi ya kaddara masa. To shine manzo Allah ya ce fa hajja Adamu Musa, Annabi Adamu ya kada Annabi Musa da hujja, domin maganar da Adamu ya faɗa ta fita Musa ƙarfi. In san Adamu ne ya zo wannan duniyar, ya baro aljanna, ya baro sama ya dawo ƙasa, ya dawo da ƴaƴansa da zuri'arsa cikin wahala, ba zai so ba, ba ɗan adam ɗin da zai so haka. Amma Allah ya riga ya ƙaddara masa, domin tuntuni dama Allah ya ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Tun Allah bai halicci Adamu ba ya ce da mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sa halifa a ban ƙasa. Kaga kenan dama tun ba a halicce shi ba an kaddara masa a ina zai zauna, a ƙasa. Haka zaman sa na aljanna temporary ne, ba shi ya fitar da kansa ba, shi dai ya bi sababin da sababin ya kai shi ga fita, amma daman Allah ya kaddara dole sai ya fita. To wannan kenan. Matashiya ta 108, Imam Tahawi ya ce wa alal abdi ayya alama, wajibi ne ga bawa ya san anna Allah qad sabaqa ilmuhu fi kulli ka'inin min khalqihi. Allah iliminsa ya riga komai cikin duk abin da zai faru na halittarsa. Duk wani abu da zai faru a cikin halitta Allah ya san shi, ya san da zai faru, ya san yadda zai faru, shi ma ya kaddara masa faruwar. Kar ka ɗauka abubuwa suna faruwa ne roughly, an gane ko? Da ka, a'a, ba wani abu da yake faruwa a duniya da ka.
Duk abin da zai faru Allah ya san zai faru, kuma shi ya shirya faruwarsa, kuma sai ya faru ba makawa yadda ya shirya. Ina fata an gane. To dole ne duk mai imani ya yadda da wannan. Idan kana jin cewa wasu abubuwa suna faruwa Allah bai san da su ba, to ba mai imani ba ne wa kai, kafiri ne kai. Ka kore wa Allah mai kaddara, duk sallarka, duk azuminka a banza, duk kalmar shahadarka a banza. Da haka sai mai hattara ƙwarai da gaske. Duk wani abu da yake faruwa a duniya Allah ya san shi kafin ya faru, kuma shi ya kaddara zai faru, kuma ba makawa sai ya faru kamar yadda Allah ya kaddara. Dole ka yadda da wannan. Duk mutumin da bai yadda da wannan ba, to ba musulmi ba ne, ko yana sallah, ko yana azumi, ko yana la ilaha illallah. Kamar yadda Abdullahi dan Umar ya faɗa, ya ce manzon Allah ne ya gaya masa lokacin da aka bashi labarin waɗansu mutane a Basara sun bayyana suna musun ƙaddara, yaz'umuna alla qadara wa anna al'amra unfun. Suka ce ba wata ƙaddara, duk wani abu da kaga yana faruwa kawai nature ce, yau da gobe ce, ba wani hannun Allah a ciki. To shine lokacin da wannan abin ya fara faruwa a zamanin tabi'ai, sahabbai ba su kare ba, cikin wanda suka yi saura akwai Abdullahi dan Umar. Sai wasu mutanen Basra suka taso suka zo suka gaya masa. To shine Abdullahi dan Umar ya ce ku gaya wa duk wanda yake faɗar wannan, kafiri ne shi, Allah baya karɓan masa daidai da silin gashi na ibada, da sallarsa da azuminsa da hajjinsa gaba ɗaya Allah baya so. Yace annabi ne ya gaya min wannan. To sannan sai ya karanto hadisin kaddara. Ina fata an gane. To da haka dole ne bawa ya san wannan sani na haƙiƙa, sani na sakankancewa. Sheikh Fauzan ya ce hadhihi hiya al-martabatu al-ula min maratib al-iman bil qada'i wal qadar. Wannan shine matakin farko na imani da kaddara Allah da zartawarsa. Alal abdi, gabawa, ay yu'mina, ya imani, wa ya ataki da ya kudirce, anna Allah alima ma kana wa ma lam yakun bi ilmihi al-azali. Allah ya san abin da ya kasance da abin da zai kasance tun kafin kasancewarsa, da ilimin nan nasa na tun fil azal. Idan aka ce azali, farkon da bai da farau kenan. Kamar yadda aka ce abadi, ƙarshen da bai da ƙarshe kenan. To shi Allah azali ne, abadi. Haka dukkanin sifofinsa azaliya ce, abadiya, ba su da farko, ba su da ƙarshe. Shine abin da manzo Allah yake cewa al-awwalu laysa qablaka shay wal akhiru laysa ba'daka shay. Na farkon da ba wanda ya riga ka, na ƙarshen da ba wanda zai rage bayan kai, kai ne ƙarshe kuma kai ne farko, farkon da bayi da farau, ƙarshen da bayi da ƙarau. Allazi huwa mawsufun bihi abadan, ilimin da Allah ya sifantu da shi har abada, kuma yana da kayansa, wa azalan, kuma tun a farko yana da abinsa. Alimal ashiya'a kullaha, duk komai Allah ya san shi, bi ilmihil muhidi, da ilimin nan nasa kewayayye. Idan aka ce ilimi na ihada, sanin komai ciki da bai. Akwai mutanen da suke cewa Allah ya san bishiyoyi amma bai san adadin ganyen jikinsu ba. Kawai dai ya san akwai bishiyoyi a duniya, amma bai san nawa ba ne, nawa a ganyen su yake. Wannan kaga kuskure ne. Allah ya san akwai mutane amma bai san haƙiƙanin lambar adadin mutanen ba. Wannan ƙarya ne. Allah ya san ƙwari amma bai san haƙiƙanin adadin yawansu ba. Akwai masu wannan, to ƙarya ne. Shi Allah iliminsa na ihada ne, ya san abu ciki da bai, ƙwai da ƙwarƙwata. An gane ko? Shi yasa ya ce wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Kai ba wai ita bishiyar ba, ganyen jikin bishiyar ma in ya tsinke Allah ya sani, ba ma zai tsinke ba sai da sanin Allah, sai ya masa izinin ya tsinken zai tsinke. Wala habbatin fi zulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ba wani danye, ba busasshen abu face ma Allah ya rubuta shi. To cewa ya rubuta ai yafi ma gaban a ce ya san adadi, bal ma ya rubuta ya san lambar, subhanahu wata'ala. To daka Allah ya san komai bi ilmihi almuhit, da ilimin nan nasa mai kewaye komai da sani, qabla wuqu'iha, kafin faruwar abu. Fala budda min i'tiqadi zalika, dole ne bawa ya kudirce wannan.
Kafin ya zama mai imani, imani na gaskiya da Allah Maɗaukakin sarki. Matashiya ta 109, Imamu Tahawi ya ce, faƙaddara zalika taqdiran muhkaman mubraman. Ubangiji ya ƙaddara waɗannan abubuwa ƙaddarawa bisa ga bin diddigi, daki bayan daki, ɗaya bayan ɗaya. Da haka Allah ya san komai na halittarsa, ya san adadinsu, ya san ƙwansu, ya san ƙwarƙwatarsu, ya san cikinsu, ya san bansu, ya san rayayyu, ya san matattu, ya san wanda za su mutu, ya san mawadata, ya san talakawa, ya san matsakaita, ya san marasa lafiya, ya san adadin cutar da waɗanda ya raba wa cutar. Masu ciwon ƙoda a cikin duniya adadi kaza ne, Allah yana sane da kayansa dan shi ya ɗora musu. Wanda za su warke ya sani, dan shi zai warkar da su. Wanda za ta yi ajalinsu su mutu ya sani, dan shi zai kashe su da ita. Maganin da za a yi sha a warke ɗin ya sani, dan shi ya yi cutar kuma shi ya yi maganinta. Da haka ba abin da Allah bai sani ba. Wane mai kuɗi ne na halak ko na cuwa-cuwa, Allah ya sani. Wane kuɗinsa na kasuwanci ne, wane kuɗinsa na sana'a ne, wane kuɗinsa na aikin gwamnati ne, na haramba da babakere ne, duk Allah ya sani. Domin komai database ɗin a wajen Allah take. An gane ko? To da haka dole ne ka yadda da wannan matuƙar kana so ka zama mumini na gaskiya. Sheikh Fauzan ya ce alimahu subhanahu wa ta'ala wa qaddarahu, Allah ya san komai kuma ya kaddara. Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdiran, Allah shi ya halicci komai kuma ya kaddara shi kaddarawa, ma'ana ya sanya masa gwargwado matuƙar sanyawa. Fal umuru laysat fawda, al'amura ba kara zuba ba ne, aw laysat laha dawabit, ko a ce ba su da ƙididdiga. A'a, Allah yana da dawabit, ƙididdiga na komai. Kulluha murattaba, dukkaninsu a jere suke, a shirye, wa mundabata, sannan a ƙididdige suke, bi qada'illahi wa qadarihi, da hukuncin Allah da zartawarsa, wa kitabatihi, da rubutawarsa. Wallahu munazzahun anil fawda wal abath, Allah ya fi ƙarfin a jingina masa yin abu ba kai ba gindi ko kuma wargi. Allah ya fi ƙarfin a jingina masa haka, kamar yadda ya ce afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Ba zai yi Allah ya halicce mu babu tsari, babu sanin abin nan ƙididdiga ba. Allah ya fi ƙarfin yayi abu haka. Ba Allah ba, ko a mutane bambancin mai hankali da mara hankali, wanda yake abu da tsari da wanda yake mai ba tsari, kara zube. Ilimi yana daga cikin abin da yake bambanta mai ilimi da mara ilimi. Mai ilimi baya rayuwa ta ci barkatai, yana yin komai da mai tsari da ilimi. To in kuma zaka ga mutum ko bayi da ilimi ko yana yin abu kara zube, idan ya ga wanda yake yi da tsari yakan yi me? Yakan burge shi, ya bashi sha'awa. Yanzu wani zaka shiga ɗakin sa komai a barbaje, bai san ina ya aje kaza ba, bai san ina ya aje kaza ba. Yanzu shi kansa in zai nemo abu kaza a ɗakin sai yayi tsaya yayi tunani na minti 5. To dan Allah yanzu wannan yana da hankali? Ka haɗa shi da wanda ya aje komai, ya killace komai, inda littattafai suke daban, inda takalma suke daban, inda riguna suke daban, inda huluna suke daban, inda agogo suke daban, ɗaya suke da wanda kawai ɗakinsa komai a barbaje? A ciki waye yafi baka ma sha'awa? Me yin komai da tsari. Yanzu wanda gobe ya shirya ƙarfe kaza zai tashi daga sallar asuba a tsammaninsa na ɗan adam, in yayi sallar asuba yi zikiri na minti kaza, daga nan ya tashi ya kaza, daga nan ya kaza, daga nan ya kaza. Yanzu ka haɗa irin wannan da wanda kawai fijo ce ƙirar Japan, kick and go, kawai daga an buga mata ki sai a zabure ta. Rayuwa ba za ta yi haka ba. Idan irin wannan rayuwar kake, in shekara miliyan aka baka, a ƙarshe zaka ga asara kai, ɓarnan lokaci kawai kai, baka tsina da komai ba. Shi yasa bambancin rayuwar mutanen da, malamai na da da mutanen yanzu. Yanzu sai ka samu mutum ya shekara 80 bai tsina na wani abin a zo a gani ba a duniya. Idan ka zo za ka yi masa hisabi tun daga duniya, shi kansa zai ɗauki ya yadda ya yi asara. Kusan shekara 40 zaman majalisa ya yi, don kullum sai ya yi zaman majalisa na awa 5.
Baya tsinana komai a majalisar sai hirar banza da shan ƙurar titi da mota ta buce can wacce ta wuce can. A wannan zaman shekara 40 ɗin da ya na zaman majalisa, in ka auna ka ƙiyasta masa awa biyar biyar da yake kullum, a awa 24 da yake kullum, babu minti 5 ta tsinana wani abin arziki. To kaga wannan ai asara ce. Mutanen da zaka ga shekarunsu kaɗan amma sai aiki mai yawa. Imamu Suyuti ake cewa in za a lissafa tun daga ranar da mahaifiyarsa ta haife shi har ranar da ya mutu, to ya rubuta littafi ƙarami. Kullum ba ranar da bai rubuta littafi ba. To kaga wannan ai an ci ribar rayuwa. Wanda Imamu Suyuti nan kwata-kwata shekara 60 da yan kai yayi. Amma yanzu akwai wanda ya shekara 70 bai taɓa karanta ɗaya daga cikin littattafan Suyuɗin ba ma, ba wai shi ya rubuta ba, ya karanta. Karatun ma an bar shi da aiki, bai taɓa karanta ba. Ga shekara 60 ba izo 60, kuma ba naira 60. To wani alaramma ya ga riga wani ya ta riga wani a yage, ce kai ba za ka rubuta Ƙur'ani ka siyar ka sai riga ba? Aka ce ai bai haddace ba. Kuma shekarunsa na aka gaya masa, ya ce to ba izo 60 ba shekara 60, ga asara 60. Kuma ba kai wasa ba ka mutu ka je ka shiga 60, dan ba uku za ka shiga ba, 60 za ka shiga. Ta bala'i, Allah ya kiyaye. Da haka sai ana sara ana duba bakin gatari rayuwa. Dole ne sai ana dubawa. Lokacin ka ɗin nan da Allah ya baka da shi fa zai maka lissafi. Lokacin da aka baka aka ba wancan, shi wancan ya fi ka wayo, a lokacin ya je yayi sana'a ya samu kuɗi, a lokacin yayi ilimi, a lokacin yayi kaza, a lokacin yayi kaza. Kai ko duk ban lokacin yana ta tafiya a banza. Kila sai wani abokinka ya zama wani a rinka abokinmu ne fa da tare muka tashi. A'a, ya tashi dai, kai ai baka tashi ba tukun, har yanzu kana zaune. Ai kai baka tashi ba. Na gaya muku wani alaramma da yake wucewa kullum, ya wuce ta wasu 'yan majalisa suna hira a bakin titi, sai ya ce sannunku da aiki. A zaune fuske a cikin inuwa. Amma ya wuce ya ga wasu almajirai suna ta karatu a rana, sai ya ce sannunku da hutawa. To ashe karatu yake bayarwa ba a sani ba. Wata rana dai wani almajirin sai ya ce Allah gafarta malam, ya waɗannan suna zaune cikin inuwa kullum sai ka ce da su sannunsu da aiki, waɗannan kuma suke cikin rana suna karatu amma ka ce sannunsu da huta. Ya ce to ai waɗannan ne za su huta, waɗannan aikin da ba su yi ba sai sun yi shi a gaba, yana nan yana jiran su. Da haka dai mu yi ƙoƙari mu amfani da damammakin da Allah ya ba mu, kada mu rinka yin wasa da dama da wasa da rayuwa. To da haka in a cikin mutane mai tsari, ilimi yana sa ka zama da tsari, kuma mai tsari yana ba da sha'awa. Wannan yana nuna maka Ubangiji subhanahu wata'ala ya fi kowa ilimi, da haka ya fi kowa tsari. Shi yasa al'amuran Allah sun fi na kowa ban sha'awa ga wanda ya san Allah, ga wanda kuma ya yi tadabburi a cikin al'amarin Allah. Babu wani abu na shiririta a cikin lamarin Allah, babu wani abu ta ci barkatai, babu wani abu kara zube, komai Allah ya tsara shi tsari daki daki. Duk wata halitta ta Allah da za a ɗauka a rinƙa maka bayanin ta a ilimi, zaka sha mamaki. Zaka san lalle wanda ya wannan halittar wato ƙarshen ilimi kenan subhanahu wata'ala. Idan ana gaya maka yadda Allah ya tsara sauro da rayuwar sauro da nau'ukan sauro da irin halittar da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa, a zo ƙuda, a zo gizo-gizo, a zo tururuwa, kafin a zo ɗan adam. Da haka Ubangiji ya ce sun Allahi allazi atqana kulla shay. Aikin Allah kenan wanda ya kyautata komai. Duk abin da Allah ya yi shi da itqan, ma'ana da kaiwa makura wajen tsarawa da kyautatawa da kuma kyawun zubi. Matashiya ta 110, Imam Tahawi ya ce laysa fihi naqidun, cikin aikin Allah ba wanda ya isa ya ci gyaran Allah, ba wanda ya isa Allah ya abu ya ce zai ci gyaran sa, babu. Wala mu'aqibun, ba wanda ya isa Allah yayi abu ya zo ya tayar ya ce ba haka ba ne, ya gyara. Wala muzilun, ba wanda Allah zai yi abu ya zo ya kawar. Wala mughayyirun, ko ya musanya da wani.
Wala naqisun, ko ya tauye, wala za'idun, ko ya ƙara, min khalqihi, cikin halittarsa, fi samawatihi wa ardihi, a samansa da ƙasarsa. Duk abin da Allah ya yi baka isa ka canja ba, kuma ka gwada, in ka canja wahala za ka shiga, ba ma zai canjin ba, ba zai canji ba. Yanzu ku kalli irin waɗanda suke zuwa su ce a canja musu halitta, su ga yadda Allah ya yi su amma ba haka suke so su zama ba, ko a ƙara musu hanci, ko a faɗaɗa musu fuska, ko a siranta musu hanci, ko a fito da idon su yi kwala-kwala, ko makamantan haka. Zaka ga da ka taɓa to ka shiga wahala, da ka taɓa ka yi me? Ka shiga wahala. Shi yasa malamai suka ce laifi ne mutum Allah ya yi shi ba yi da gemu ya rinka shafa wani gashi dan gemu ya fito. Haka Allah yake so ya ganka. Garin wannan shafe-shafen sai ka shafo kanka tsiya. Duk yawancin cututtukan da mutane suke zamawa, suke zame wa mutum alaƙaƙai, daga wannan shafe-shafen ne. Allah ya yi ka da sanko, ka ce sai ka tafi da sankon. Me ya zafi? Haka Allah yake so ya ganka. Wata tana nan ita mai sankon take nema. Kamar mata ne da suke ta neman gashi, wani sai kin yi kwalkwabo ma yake son ki, baya son mai gashin farfata. To haka Allah subhanahu wataala ya halittarsa, kuma duk yadda ya aje ka wannan zubin shi ya dace da kai. Idan gajere ya yi ka, wallahi gajartacce ta dace da kai. In dogo ya yi ka, tsawon ne ya dace da kai. In mai kiba ya yi ka, kibar ce ta dace da kai. In siriri ya yi ka, siriranta ce ta dace da kai. Ina fata an gane. To da haka Allah subhanahu wataala ya yi komai kuma ya kyautata komai, kuma duk abin da Allah ya yi to wannan halittar haka ta dace da ta kasance kamar yadda Allah ya yi ta. Ba ana nufin kada ka kyautata halittarka ba, amma kada ka nemi wata halittar da ba ita ce taka ba. Kyautata halitta, kana da fata ka rinka shafa mai dan jikinka ya laushi, wannan kyautata halitta ne. Amma ba kana baki ka shafa mai dan ka koma me fari ba. Kana da gashi ka yi shafa mai dan gashin yayi laushi, yayi sheki, wannan kyautata halitta ne. Amma ba baka da gashi kuma ka shafa mai dan ya fito ba. Ana fata an gane. Wannan shine abin da ake nufi. So da haka in dai ka ce zaka fita daga yadda Allah ya yi ka, to ka jefa kanka cikin wahala, kuma in baka yi wasa ba wannan wahalar ita za ta yi ajalinka. Yanzu ku kalli Michael Jackson, har ya bar duniya musibarsa da bala'insa wannan hancin nasa da ya taba. Wannan hancin nasa da ya je ya taba, shi hancin da Allah ya masa bai masa ba. To sai da hancin ya zame masa alaƙaƙai, ya zame masa musiba a rayuwa, shi ya ajalinsa. Kansa ta shige shi ta bala'i. Dan ma yana da kuɗi, maƙudan kuɗi. Kullun a cikin bautar hancin ake. Tunda aka taɓa na Allah, to sun na mutanen kuma ya ƙi zaman lafiya. Allah ya maka nasa ba ko kwabanka. Yanzu ka je ka sayi da kuɗi, kuma kuɗin naka sun kasa su maka abin da zaka zauna lafiya ko ka kwanta ka samu kwanciyar hankali. Wannan shine abin da ake nufi. Da haka laysa fihi naqisun naqidun wala mu'aqqibun wala muzilun wala mughayyirun wala naqisun wala za'idun min khalqihi fi samawatihi wa ardihi. Sheikh Fauzan ya ce la ahada yatasarrafu, ba wanda ya isa ya tasarrufi, fa yughayyiru ma qadahu Allah wa qaddarahu, ta har yadda zai canja abin da Allah ya hukunta ko ya zartar, babu shi. Ba wanda yake iya wannan fa. Allah ya zartar da abu, ya hukunta abu, wani ya canja, babu shi. Ina fatan mun bayyana wannan. Idan aka ce babu ɗin nan, ko manzo ne cikin manzanni, ko mala'ika ne cikin mala'iku, Allah yayi abu ya ce zai canja, babu shi. Ballantana wani shakulatan ɓangaro angulu ta gagarwan mota, a ce maka wai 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 wane yana canja kaza, wane zai yi kaza, wai za a yi ruwan sama, wane zai hadari harara, wai hadarin ya, saboda tsabar iskanci da rashin kunya. Shi waye shi wannan wanan? To da haka babu wannan maganar kwata kwata, ka daina ɗaukar ta, ka daina jin ta ma, ba hankali bace kwata kwata, ƙarya ce, bayan ƙarya ma hauka ce. Allah yayi abu wani ya ce a'a, waye shi wannan wani, waye shi? Yau ko gwamnan Kano yayi abu a Kano wani ya isa ya daga masa tsaya tsaye dai shi ya ga dama. To ballantana ubangijin sammai da ƙasai yayi abu wani ya ce a'a, babu shi wannan maganar, babu ita, ƙarya ce, babu ita. Ba wani shehi da ya isa, yi waye ma shi? Waye ma shi har da Allah zai yi abu wai a ce wai wani shehi ya yi kaza? Shehun me? Waye shehi?
Yanzu wata waƙa a satin nan da nake ji, abin mamaki. Ka san in dai mutum zai yi shirka, farkon abin da yake fara yi haukacewa, sai ya haukace sannan yake shirka. Wani shehi cikin shehunan ɗariƙar Tijjaniya ana ce da shi Miskinu. Miskin, kalmar miskin me take nufi da Larabci? Nakasashe, tawayayye, gajiyayye. Shi yasa gurgu ko kuturu ma a Hausa me ake ce masa? Musaki. Amma wai waƙa ake cewa wai miskinu dan Allah ka yaye matsaloli, saboda bai ma san sunan da yake faɗa ba. Nakasashe ka yaye matsaloli. To ya za a yi nakasashe yaye matsaloli banda mahaukaci? Saboda ba yadda za a yi kai shirka sai ka fara zama mahaukaci. Waƙa fa ke na ga Malam Alkanawi ya sa ta yana magana, ya ce wai wannan shehin ma an mai da shi Allah. Nace abin dariya, banda ma mahaukata ne suna ce masa nakasashe ka yaye matsaloli, miskini dan Allah ka yaye matsaloli. Ya za a miskini ya yaye matsaloli? Kai da kanka fa ka ce shi kansa a matsala yake, ta zai yaye? To ba a shirka sai an haukace, saboda in dai mutum yana da lafiyayyen hankali ma ba zai yi shirka ba. Ya za a yi ka kwatanta Allah mahalicci da bawa nakasashe, gajiyayye, ƙasashe, wanda halittarsa aka yi, yana rashin lafiya, yana bacci, yana fitsari, yana kashi, uwa ta haife shi, sauro ya ciji banza, ya mari kansa da kansa, in sauro ya gasa masa cizo. A wannan shi zaka kwatanta da ubangijin sammai da ƙasai? Afaman ya khaluqu kaman la ya khaluqu afala tadhakkarun? Yanzu wanda yake halitta yayi daidai da wanda baya halitta? Ba ku da hankali, ba ku da tunani? To da haka wannan kalmar lalle abin a mai da hankali akan ta ne. Babu wani da Allah zai yi hukunci ya ce ba haka ba, babu shi, babu shi. La ahada yatasarrafu, ba wani da yake yin gaban kansa, fa yughayyiru ma qadallahu ko ma qadahu Allah wa qaddarahu, har ya canja abin da Allah ya hukunta ko ya zartar, babu shi. La radda li qada'ihi, ba wanda ya isa ya juyar da hukuncin Allah. An gane ko? Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi. Da haka Ubangiji subhanahu wataala in yayi abu, ba wanda ya isa ya canja, ba wanda ya isa ya sauya, ba wanda ya isa ya tayar da abin da Allah madaukakin sarki ya gina na hukunci. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi, kamar yadda ya faɗa, Allah shi ke hukunci, babu mai bin diddigin hukuncin Allah. Fala ahada yanqusu shay'an min qada'illah, ba wani wanda ya isa ya tauye wani abu na hukuncin Allah, wala yazid ko ya ƙara shay'an na wani abu abadan, har abada. Hadha shay'un qudiya minhu wantuhiya, wannan al'amarin an gama da shi kuma an ida. Duk abin da kaga yana faruwa na abin da Allah ya kaddara, ba fa yanzu yake yi ba, tuni ya gama, lokaci kawai ake jira. Idan ka ji an ce wane ya mutu, daman an riga an gama zartar da ranar da zai mutu da ajalin nasa da abin da zai ja mutuwar, lokaci kawai ake jira. Ta wani mawaki yake cewa ai shi ɗan adam da kake gani kamar tuwo ne. Shi tuwo da an dafa ya zama kashi, da an dafa tuwo ya zama me? Kashi. Ko a ci ko a zubar, duk abin da aka yi da shi kashi ne. To da haka ɗan adam wuyarta a haife shi, da an haife shi an gama da shi, an gama da shi. Da wani malamin mu mai fasaha yake cewa shi ɗan adam kamar suya ƙosai ne. Yace da an dama an dama ƙullun shine an haife shi, a shine an ɗauki cikin sa kai. Yace to da an sa shi toyi, ya ce to an gama da shi. Yace to ni ɗin nan da kuke gani yanzu na riga na yi coyi, kawai yanzu abin da ake jira a sa a yaji a ci. Ma'ana in fa aka riga aka haife ka, ko yaushe ka mutu fa lokacin ka ne. Kar ka tsammani wani wai jiran lokaci ake, a yanzu an haife mu bari ba wani an haife ka, magana ta ƙare. Da an haife ka numfashi ɗaya kai ka koma ka cire banka. In kaga ka daɗe baka cinye lokacin da aka ɗiban maka ba ne, kuma daɗewar ba ta sa lokacin ya ƙi zuwa, zai zo ko ba daɗe ko ba jima. Da haka duk al'amarin Allah da kake ganin yana wakana ba sabon lamari ba ne, al'amari ne wanda tuntuni Allah ya riga ya gama shi, lokacin kawai ake jira ya faru. Shine Bahaushe zaka ji yana cewa Allah baya sabon aiki, Allah baya sabon aiki.
Tun kan ya halicci duniya da shekara 70,000 ya tsara abin da zai faru a cikinta, kawai ya ƙyale ta take tafiya. Da haka kowane lokaci abin da Allah ya kaddara ne kawai da yayi lokacinsa yayi sai ya faru, wancan ma da lokacinsa yayi sai ya faru. Shi yasa zaka ga Allah baya tsayawa a aikinsa. Kamar yadda na sha gaya mana, yau duk girman walittakan wali, kai ko manzo ne mursali ya mutu, rana ba za ta tsaya ba, saboda dama an saita ta a wannan lokacin zai rasu, kuma ki ci gaba da aikinki. Ina fata an gane. Haka duk kafircin kafiri, za a zo ranar da zai mutu, kuma in ya mutu ba abin da zai tsaya, ba abin da za a daina, saboda shi Allah ya riga ya gama aikinsa. Kai ne yanzu in ka shirya zaka tafi Kaduna gobe da safe, ana tashi da safe a gidanku sai aka yi mutuwa, kaga tafiya ta faci, ta lalace. To shi Allah ba haka yake ba. Duk abin da zai faru ya san da shi, kuma ya tsara, kuma ba abin da yake tsayar da shi daga aikinsa. Mutuwar nagari ba ta sa Allah ya dakata da aiki, mutuwar mutumin banza ba ta sa Allah ya dakata da aiki, haihuwar wani mutumin kirki ba ta sa Allah ya dakata da aiki, haihuwar mutumin banza ba ta sa Allah ya dakatar da aiki. Aikinsa yake, kullu yawmin huwa fi sha'an. Da haka Ubangiji subhanahu wataala baya hukunci wani ya tashi hukuncin. Duk abin da kaga yana faruwa na aikinsa ya riga ya gama, ya riga ya gama tsarawa, kawai lokaci ake jira. Da haka Sheikh Fauzan ya ce idza taqada al-muslimu zalika, idan musulmi ya kudurce wannan a zuciyarsa, arahahu, wannan zai bashi hutun zuciya, min kathirin min shukuki, daga yawan yawan shakkoki, wal awhami, da rudin ƙwaƙwalwa. Walakin laysa ma'ana zalika, sai dai fa cewa hakan ba yana nufin annahu yattakila alal qada'i wal qadari wal kitab, bawa ya miƙe kafa cewa to ai akwai kaddara, akwai abin da Allah ya riga ya rubuta ba zai canja ba, kawai ka ce to ni bari in yi zamana. A'a, kai kai naka, shi Allah yayi nasa. Shi yasa Bahaushe ma ya ce kana naka, Allah na nasa. Kana so ka zama malami, tafi makaranta, shi Allah ya riga ya gama nasa aikin. Zaka zama ba zaka zama ba shi ya rubuta, amma kai ma je kai naka ƙoƙarin. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum. Kana so ka zama mai kuɗi, tafi ka nemi sana'a, tafi kai kasuwanci, tafi kai sana'a, tafi kai aiki. Allah shi ya riga ya gama nasa. Za ka yi kuɗi ba za ka yi kuɗi ba shi ya rubuta, to kai ma yi naka. Idan aka yi sa'a nakan ya dace da na Allah suka zama ɗaya, sai ka ga buƙata ta biya. Amma in nakan bai dace da na Allah ba, to shine sai kai ta wahala, ba za ka cimma gaci ba tunda Allah bai kaddara maka ba. Amma duk da haka ba kai asara ba. A lahira Allah ba zai ƙirga ka cikin zaune gari banza waɗanda ba su tsina na komai a rayuwa ba. Ina fata an gane. Da haka wa yatrukul amal, ba zai yi mutum ya miƙa wuya, ya sake, ya shantake, ya miƙe kafa, ya ƙi yin aiki ba, ya ce ai kaddara ta riga fata. Huwa ma'amurun bil amali wa talabir rizqi, shi dan adam an umarce shi da ya aiki kuma ya nemi arzikin sa, wa filil asbabi, kuma ya aiki da sababba. Hadha min nahiyatil amali, wannan ta ɓangaren aikin dan adam kenan. Wa amma min nahiyatin nata'iji, amma ta ɓangaren cimma gaci da sakamako, fahiya biyadillahi azza wajal, wannan kuma yana hannun Allah mai girma da buwaya. Matashiya ta 111, Sheikh Fauzan ya ce, Sheikh Imam Tahawi ya ce wa zalika min uqadil imani wa usulil ma'rifati. Ƙudurta wannan yana daga cikin abubuwa ƙullallu na imani, ma'ana masu wahala, ba kowa yake iya fahimtar su cikin sauƙi ba. Qada'u da qadar, magana akan ƙaddara takan rikitar da da yawa daga cikin mutane. Da haka idan Allah ya fahimtar da kai, ka fahimci babin ƙaddara, kai masa fahimta mai kyau, to ka gode wa Allah. Wani sai dai ya ja baki ya shiru, wani kuma wani lokacin sai in ya saki baki ya wata magana sai ka gane kwata-kwata an yi gabas ne shi yayi yamma, yayi tafka tafkarsa. To idan Allah ya sa ka fahimci me ake nufi da ƙaddara, ƙaddara ta riga fata, ƙaddara shine ka sallama wa Allah cikin ayyukansa, sannan kai kuma ka yi naka. Ƙaddara shine ka fahimci cewa duk abin da za ka yi baka isa ka yi saɓanin abin da Allah ya rubuta ba. Duk ƙoƙarinka ba za ka canja na Allah ba. Duk yadda za ka kai ka kawo baka isa ka yi saɓanin yadda Allah ya ƙaddara ba. In ka fahimci wannan ba tare da ƙwaƙwalwarka ta rikice ba, to sai ka gode wa Allah subhanahu wataala, domin abu ne mai wahalar fahimta a babin aƙida, kuma shine ginshiƙin fahimtar al'amarin Allah.
Idan ka fahimci ƙaddara Allah, to ka fahimci ginshiki, jigo cikin fahimtar al'amuran Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai ce hadhihi al-aqidatu, abin da ake nufi wannan aqida, aqidatul qada'i wal qadari, aqidar sanin hukunci da ƙaddara Allah, min aqidatil imani billah, yana daga cikin aqida ta imani da Allah subhanahu wata'ala mabuwayi mai ɗaukaka. Fallazi la yakunu mu'minan bil qada'i wal qadar, duk wanda bai yi imani da kaddara da zartarwar Allah ba, la yakunu mu'minan billahi jalla wa ala, bai imani da Allah mai girma da buwaya ba. Bal kana muntaqisan lillahi, bar ma dai zaka ga yana tauye Allah, an gane ko, yana rage wa Allah matsayi da daraja ta wani ɓangare. Fal imanu bihi, dan haka yadda da kaddara, min al aqidati, yana daga cikin ƙudiri, wa laysa min al ashiya'i athanawiyya aw al far'iyya, baya daga cikin abubuwa na sama sama wanda wasu suke ɗaukar su kamar cikon zance, ba wai tushen magana ba, a'a. Fal imanu bil qada'i wal qadari min samimil aqidati, imani da kaddara yana daga cikin ƙashin baya na aqidar musulunci. Wa huwa rukunun min arkanil imani, jigo ne daga cikin rukunnan imani. Kama qala alaihi salatu wassalam, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce al iman, shi imani, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi, shine ka ba da gaskiya ga Allah da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhir, da ranar lahira. Sai ce wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, kuma kai imani da kaddara kyakkyawa da kuma mummuna. Da ka imani da kaddara yana daga cikin abubuwan da suke wajibi wanda kowane mumini sai ya yarda da su kafin ya zama mumini. Sannan kuma ba wai ka san shi a dunkule ba, a'a, ka san shi a ilmance kamar yadda aka yi bayanin nan daki daki. Dole ne ka san cewa komai a duniyan nan baya faruwa sai da sanin Allah, kuma da ikonsa, kuma da hukuntawarsa, kuma yadda ya so haka zai kasance. Kuma kafin abin ya kasance Allah ya rubuta shi, kuma ya tsara shi, kuma ba zai saba yadda ya kaddara, yadda ya tsara ba. Kuma in duk duniya za ta taru ta canja, ba ta isa ta canja ba. In Allah zai kaddara abu, ba wanda ya isa ya canja. In Allah bai kaddara faruwar abu ba, duk duniya ba wanda ya isa ya sa wannan abin ya faru. To wannan yana daga cikin jigo na imani wanda dole ne kowa ya yarda, kowa da ya sallama. Allah madaukakin sarki ka ba mu ikon yin imani da kai bisa ga manufofinka kamar yadda kake so, kuma bisa ga koyarwar manzanka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imam Shafi yana cewa amantu billahi wa bima jaa anillahi ala muradillahi. Nayi imani da Allah da duk abin da ya zo daga Allah bisa ga manufar Allah. Wa amantu bi rasulillah wa bima jaa an rasulillah ala muradi rasulillah. Nayi imani da duk abin da annabi ya faɗa, da duk abin da ya zo daga annabi, kuma bisa ga manufar annabin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.